Ban ji daɗi ba ƙwarai da gaske irin rigingimun da suke faruwa tsakanin gwamnonin Arewa da gwamnonin Kudu. Wannan babu shakka bai wa 'yan Najeriya daɗi ba. Dole ne mu tuna cewa an zaɓe mu domin mu wa al'umma aiki, ba an zaɓe mu domin mu rarraba kawunan ƙasar nan ba. Saboda haka ina amfani da wannan dama in kira ga shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan Ekiti ya kira gwamnoni domin mu yafe wa juna, mu tafi gabaki ɗaya. Wannan shi zai taimaka wa ƙasar nan. Ina son amfani da wannan dama in gode wa shugaban ƙasa saboda manya-manyan ayyuka wanda ake yi a ƙasar nan da kuma manya-manyan ayyuka wanda ake a nan jihar Kano. Wannan babban titi daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja, wannan aiki yana tafiya kamar yadda ya kamata. Sannan kuma ga pipe ɗin gas da za a ɗauko tun daga Ajaokuta har zuwa Kaduna har zuwa Kano. Wannan aiki an riga an fara shi. Idan an kammala shi zai taimaka wa masana'antu a jihar Kano. Muna gode shugaban ƙasa saboda hanyar jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Ibadan zuwa Kaduna zuwa Kano. Sannan kuma za a ci gaba da shi daga Kano zuwa Katsina zuwa Maradi har zuwa Jibiya. Sannan kuma daga Kano zuwa Dutse a jihar Jigawa. Da kuma gina babbar tashar jirgin ƙasa wacce babu irin ta Najeriya, wacce za a gina a nan jihar Kano. Idan mun dawo gida kuma, kun san irin manya-manyan ayyuka wanda muke gudanarwa a wannan babbar jiha tamu. Na farko, mun yi nasara a kammala manya-manyan ayyuka wanda muka gada a gwamnatoci da suka shuɗe. Ko da yake dai har yanzu da saura, amma za mu ci gaba da ba da ƙoƙarin mu akan wannan.